Sanata Shekarau ya ce duk da irin rawar da ya taka wajen kafa gwamnatin APC a nan Kano a shekarar 2019, ba a neme su da kawo shawara ko gabatar da wani mutum da zai riƙe mukami ba.
Duk da irin gudunmuwa da muka ta yi mutum ya mamaki ta to ai mun hango wani ɗan gidanka ne yana da matsayi kaza, mun hango wani ɗauki ɗaya ɗaya aka dinga yi ba da izini, ko duk wanda aka ɗauka a tambaye su aji za mu ce ba ne maka murna, amma dai ba wai mu aka ce ba ni mutum ba shi advisor ko kawo wani ba shi, ko kawo wani ba shi special assistant, ko kawo wani ba shi board member ba a yi ba har zuwa yau.
Shekarau ya ce bayan tsawon lokaci da suka ɗauka na haƙuri da yadda aka mayar da su saniyar ware, sun kafa kwamiti na musamman da zai jiyo ra'ayoyin magoya baya domin ɗaukar matakin da ya dace. Kuma sakamakon jin ra'ayin ne kawo su ga ficewa daga jam'iyyar ta APC, inda mafi rinjaye suka nemi a ɗinke da sabuwar jam'iyyar Kwankwaso.
Dukkanin ƙananan hukumomin nan suka dawo mana da sakamako guda biyu. Sakamako na farko, duk gaba ɗaya 44 da mazaɓu suka ce mu bar gwamna da jam'iyyarsa ta APC. Gaba ta biyu shine to in mun bar APC ina kuke so mu tafi? Kashi 80% na ƙananan hukumomi suka ce in an fita a tafi sabuwar jam'iyyar NNPP. Kashi 20 suka zo mana da sakamakon in an fita ku gaya wa shugabannin shura duk inda suka ce a je, mu ba mu da zaɓi, ko ma wace jam'iyya ce a tafi.
Ya kuma ce sauyin shekarar tasu zuwa NNPP ya gudana ne bisa ga ra'ayin magoya baya zalla. Kasancewar hakan ne ke alamta shirin yi musu adalci, musamman a tafiyar dimokuraɗiyya da ta wajabta baiwa kowa damar bai ɗaya.
In dai adalci ake so, to lalle mu yi aiki da abin da magoya bayan da namu suka. Saboda haka ba Sardauna ne ta waye gari ce a fita ba kuma ga yadda za.
Kafin wannan dai, Premier Radio a baya ta rawaito yadda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci Shekarau har gidansa da ke Mundubawa domin tattauna yadda za a shawo kansa game da batun sauyin shekar, har ma ya gabatar masa da goron gayyata zuwa Abuja, inda masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC na matakin ƙasa za su shiga lamarin. To sai dai Shekarau ya yi watsi da gayyatar bayan da magoya baya suka nuna rashin gamsuwa da ci gaba da zama a inuwa guda da gwamnan. Ana kallon wannan lamari a matsayin sabon tarihi da aka kafa a siyasar jihar Kano, kasancewar ɓangarorin da suka fi zafin adawa da juna sun amincewa tafiya ɗaya, lamarin da wasu ke kallon ƙoƙarin ceto jihar Kano daga halin da ta faɗa, inda wasu kuma ke cewa kasuwar buƙata ce ƙashin bayan gamin gambizar. Muhammad Bello Dabai, Premier Radio.